أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala bisa ni'imominsa waɗanda suke masu yawa a gare mu, wanda babbar ni'ima da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana a wannan zaure mai albarka, haɗuwa da muka yi da juna cikin karanta wannan littafi mai albarka na Kitabu Shifa'i. A muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu abubuwan da muke ji, albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata, a wato za mu tashi a yau Allah da za mu tashi faslun fi asma'ihi sallallahu alaihi wa sallama wa ma tadammanatu min fadilati. Fasalin da zai mana magana game da wato sunayen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma abinda wato sunayen nasa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama suka kunsa, ma'ana ma'anonin sunayen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama daga irin fifice-fificen sa sallallahu alaihi wa sallama. حدثنا أبو عمران موسى بن أبي تليد الفقيه قال حدثنا أبو عمر الحافظ حدثنا سعيد بن نصر حدثنا قاسم بن أسبغ حدثنا محمد بن وضاح حدثنا يحيى حدثنا مالك عن ابن شهاب عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, a li khamsatu asma'in, ni ina da sunaye guda biyar, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana Muhammadu, ni Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar Muhammadu, wanda yake abin yabo tsakanin sammai da ƙasai, shine ma'anar sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda aka sani, sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Muhammadu sun zo sau huɗu ko a cikin Alƙur'ani. Na farko a cikin suratul Nisa'i ko, ya aya take? Wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi rusul ko, afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum fatan afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a ko, wa sayajzillahu shakirina. A sai ina a cikin suratul Ahzabi ko, ma kana Muhammadu naba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khatiman nabiyina wa kana Allahu bi kulli shay'in alima ko. Sai na cikin suratul Qitali ko, ala Muhammadin, ya farkon aya yake? Eh, wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin ko, wa huwa al-haqqu min rabbihim, shine cikin suratul Qitali ko. Sai cikin suratul Fath, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. To waɗannan sunaye guda huɗu Allah tabaraka wa ta'ala, wato sunayen manzo Allah sallama Muhammadu guda huɗu, Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da su a cikin Alqur'ani mai girma. To shine suna wanda yake mafi girma a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa ana Ahmadu, kuma ni Ahmadu ne sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A shi ma cikin suratul Safi ko, wa isqala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di yasmuhu Ahmadu ko, sallallahu alaihi wasallama. To Ahmadu wanda yake wato wanda ya fi tsayawa ya gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ana mahi, manzon Allah sallallahu alaihi kuma su yace ni mahi ne, ma'ana mai shafi kafirci, allazi yamhallahu biyal kufra, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya shafe kafirci da sababina, da sababin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam Allah ya shafe dukkan kafirci. Wa ana al-Hashim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne al-Hashim, ma'ana wanda yake wato mai tarawa, shine allazi yuhsharun nasu ala qadami, ma'anarsa wanda Allah tabaraka wa ta'ala zai tara wato digadigan mutane akan kafa, wato zai tara mutane gaba ɗaya akan digadigai na ranar gobe alkiyama. Wa ana al-aqibu, maza Allah sallama sunansa al-aqibu, shine na ƙarshen annabawa sallallahu alaihi wa sallama. Ma'ana Babu wani annabi da zai zo a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shine ma'anar aqib. Wa qad sammahu Allah ta'ala fi kitabihi Muhammadan. Haqiqa Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama matsayin sunansa Muhammadu a cikin littafinsa Alqur'ani kenan ko. Wa Ahmada, ya ambace shi Ahmadu ko, kamar yadda zo a cikin suratul Safi. Amin khasa'isihi ta'ala lahu, yana daga keɓance keɓancen da Allah tabaraka wa ta'ala yayi wa annabi sallallahu alaihi wa sallama, an dammana asma'ahu sana'ahu. Allah tabaraka wa ta'ala ya kimsa, wato ya kimsa yaban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin sunayensa. A duk sunayen manzan Allah sallama idan ka ji an ambace da su, to yabo ne akai a haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Faɗawa asna a zikirihi azima shakirihi, Allah tabaraka wa ta'ala ya nannaɗe a tsatsakin ambatansa girman godiyarsa sallallahu alaihi wa sallama. Irin girman matsayin wato yadda manzan Allah sallallahu alaihi yake gode wa manzan, yake gode wa Allah tabaraka wa ta'ala a cikin sunansa Muhammadu. Fa amma Ahmadu, amma sunan manzan, fa amma ismuhu Ahmadu, amma sunan manzan Allah sallallahu alaihi Ahmadu, fa af'alu, siga ce ta af'alu mubalagatan, siga ce ta mubalaga min sifatil hamdi, daga sifar alhamdu, godiya kenan. Wa Muhammadu, Muhammadu kuma mufa'alu, a awan mufa'alu yake, wato mubalagatan min kasratil hamdi. Wannan isa matuƙa ne a cikin yawan yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah tabaraka, ko yawan godiya wa Allah tabaraka wa ta'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Fa huwa ajallu min hamida, shi Muhammadu ya fi girma daga kalmar wato hamida. Hamida ya gode, an gane, ya fi girma daga gare shi. Wa abdalu man humida, wato fa huwa ajallu man hamida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi girman wanda ya gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Duk wanda ya ce alhamdulillah, to ba kamar ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa afdalu man humida, kuma shine mafificin wanda aka gode masa, wanda duk Allah tabaraka wa ta'ala ya gode masa, to bi gode bi yi ya manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Yasa shine kadai ya zo da, shine haƙiƙanin bawan Allah tabaraka wa ta'ala. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne yake bauta wa Allah tabaraka wa ta'ala cancantar yadda ake bauta wa Allah tabaraka wa ta'ala. Yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake gode wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma a in ka kalli wannan janabi kenan, sannan kuma janabin bayi ma sun fi gode wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin halitta gaba ɗaya, saboda irin girman abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mada su bayi kenan ko. Wa aksarun nasi hamdan, shine mafi yawan mutane godiya, fa huwa ahmadul mahmudina. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi godiyar masu wanda wato suke gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ahmadul hamidina, kuma wato manzo sallama shine mafi godiyar abe wanda ake gode mawa, kuma shine mafi godiyar masu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ma'ahu liwa'ul hamdi yawmal qiyamati, a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akwai tutar yabo ranar gobe alkiyama, liyatimma lahu kamalul hamdi, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya cika masa, wato saboda me, wato cikar yabo ya cika ga haƙƙi, ya cika a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikar godiya ta cika a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yatashahhara fi tilkal arsati bi sifatil hamdi, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato yayi shuhura a cikin wancanan ka farfajiya, a cikin wannan farfajiyar da sifar yabo. Waya ba'asahu rabbuhu naka maqaman mahmuda, shi yasa ubangijinsa kuma zai tashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar gobe alkiyama a matsayi wanda yake abin yabo, kama wa'adahu, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alƙawari, yahmaduhu fihi al-awwaluna wal akhiru wal akharuna. Yasa mutanen farko da mutanen ƙarshe suna gode wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar tsayuwa, ranar alkiyama kenan, saboda wato bi shafa'atihi lahum, da sababin da ceton da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi musu. Wa yaftahu alaihi fihi min almahamidi, shi yasa kuma wato Allah tabaraka ta'ala zai yi buɗi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga da wato da yabe yabai, kama qala sallallahu alaihi wasallama, Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa malami uda gairuhu, Allah tabaraka wa ta'ala zai bashi wato ya riƙa yi masa ya riƙa yabansa irin yaban da ba a ba wa waninsa da ɗai ba, wato ba a ba wani ɗayan manzon Allah, wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasamma ummatahu fi kutubi anbiya'ihi bil hammadina. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin littattafan annabawa da cewa su alhammaduna, masu yawan gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Ba haƙiƙun shi sa ya cancanta an yi samma Muhammadu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ambace shi matsayin Muhammadu, wa Ahmada, a ambace shi kuma matsayin Ahmadu sallallahu alaihi wasallama. ثم في هذين الاسمين من عجائب خصائصه وبدائع آياته فن آخر. Shi yasa a cikin waɗannan sunaye guda biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Muhammadu da Ahmadu, akwai daga wato abubuwan mamakin keɓance-keɓancen Allah Tabaraka wa ta'ala da ƙayatattun wato ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai wani fanni wanda yake na daban daga abubuwan mamakin keɓance-keɓancen Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma ƙayatattun ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Huwa anna Allah, shine cewa Allah Tabaraka wa ta'ala jallasmuhu, sunansa ya ɗaukaka, hama ya kiyaye manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama an yusamma bihi ma ahadun, ya kiyaye waɗannan sunayen a ambaci wani ɗaya da su gabanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, qabla zamani, tun gabanin zamaninsa. Amma Ahmadu, amma sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Ahmadu, allazi ata fil kutubi, wanda ya zo a cikin littattafai, wa basharat bihi al-anbiya'u, annabawa suka riƙa yi wa wato manzan Allah, suka riƙa yi wa al'ummatansu bushara da cewa manzan Allah sallallahu alaihi zai zo, sunansa Ahmadu. Kamar yadda aka ambata wannan wato bisharar da Annabi Isa yau, isqala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum wa bashiran bi rasulin yati min ba'di yasmuhu Ahmadu. A'a, ba Annabi Isa kadai ba ne bai yi wa mutanensa bishara cewa manzon Allah zai zo. Dukkan annabawa gaba ɗayan su sun yi wa al'ummatansu bishara da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sun ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Ahmadu a cikin wato littattafansu. Famana Allah ta'ala bi hikimati an yusamma bihi ahad. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana wato da hikimarsa a ambaci wani ɗaya da suna wato gairuhu, sunan Ahmadu ko Muhammadu, wato a gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala yun abihi mad'uwan qablahu, kuma ba taba ambatan wato wani abin ambato ba da wannan sunan gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hatta ya la yadkhula labsun ala da'ibil qalbi, har kar ya zamo rikici ya wato auku a cikin zuciyar mai rauni, au shakkun ko wani kokonto, an gane, ya kasa gane wato matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko yayi zaton ai wancan sunan shi ma mai wancan sunan shi ma annabi ne kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa kazalika Muhammadu, haka na sunan manzon Allah Muhammadu aidan kuma lam.